الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka na Prime Cassis a wannan rana ta Lahadi, 6 da wata na Rabi'in al-Awwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 2 da watan 10, watan Oktoba, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan nanan Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Ci gaba da karatun Matnul Akhdari a cikin Fiqhul Imam al-Maliki na Sheikh Abdurrahman al-Akhdari alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda yau za mu tashi darasi na 10 cip cip ko Malam Jabir, darasi na 10 na yau, darasi na 10 a cikin wannan zaure mai tarin albarka na wannan makarantar. Kuma za mu tashi fasali na 12 a cikin littafin, a cikin bayanin da ya shafi auqatus sala. Za mu yi bayani kan lokutan sallah idan dama ta ba da, kuma za mu huce cikin shurutus salati da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangi subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Akwai ƴan uwa ɗazu kafin na shigo masallaci sun kiraye ni suna barin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana duka da bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Malin yake cewa faslun fil awqati, fasali da ya zo ya karantar da mu lokuta bayan an kare yanzu bayani akan najasa da jinin haila gaba ɗaya. To yanzu me zai biyo baya? Abinda zai biyo baya shine watan sallah ko? To masha Allah, kafin mu je da awqatus sala, lokutan da ake yin sallah, menene ma'anar sallah ita karan kanta? Ma hiya sala, mecece sallah? Malamai suka ce as-salatu lughatan bi ma'ana addu'a. Sallah a yaren Larabci ana nihin addu'a. Ka ce sallaitu bi ma'ana da'autu, na roƙa. Ina fata mun fahimta. Sallah a yaren Larabci ana nihin addu'a. Kamar da Allah ce wala tusalli ala ahadin mata, wala tusalli ala ahadin mata abadan wala minhum. Kar kai addu'a wa mushrikai. Kaga wala tusalli ay wala tad'u lahu, kar kai addu'a gare su, kar ka roƙa masa Allah subhanahu wataala. Da ka sallah ma'anarta a Larabci addu'a, amma a gun maluman shari'a suka ce as-salatu at-ta'abbudu lillahi ta'ala bi aqwalin wa af'alin ma'luma muftatihatun bit-takbir muhtatimatun bit-taslim ma'a niyatin bi shara'itin makhsusa. Idan aka ce sallah, suka ce bautar Allah subhanahu wa ta'ala ce da zantutuka da kuma ayyuka da ake yi, wasu act da ake yi a ciki wanda suke sanannu ne. Da an buɗe wannan, ana buɗe wannan ibadar ne da mi? Da kabbara har maka ce Allahu akbar, kuma ana liƙe ta da mi? Da abin da ya shafi sallama, ka ce assalamu alaikum, tare da niyya a farkonta, sannan kuma waton da sharuɗa da aka zana kafin yin wannan sharuɗan. Sallah tana da matsayi mai girman gaske a musulunci wanda suna ɗimbin yawa ƙware da gaske, amma a takaitan takaitawa mu ambata manzila matsayin sallah guda biyar. Na farin ita ce rukuni na biyu bayan shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma shugaban halitta Annabi Muhammad bawan Allah ne. Daga wannan tauhidi sai sallah, ta ce rukuni na biyu cikin rukunan musulunci. Sannan kuma sallah ta ce gimshikin addini, duk wanda ya tsera ta ya tsera musuluncin baki ɗaya, kuma wanda ya roshe sallar ya roshe addinin musulunci.
Baki ɗaya. Abu na uku, ita ce abu na farin da Allah yake wa ɗan Annabi Adam hisabi, yake tambayarsa a ranar tashin alkiyama. Ba wani abu da Allah zai tambaye ka a kansa face zai biyo ne bayan sai an yi maka bincike akan mi ita wannan sallar taka. Ina fatar mun fahimta. Idan kuma sallah ita ce sanya idanun Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Manzon Allah idan ya shiga damuwa, jama'a, annabin Allah yana kabbarta sallah, har yake cewa Bilal, "Arihna biha ya Bilal, ka sa mu nishadi, ka hutar da mu da ita ya kai Bilal." Duk damuwar annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan ya kabbarta sallah komai yana tafiya. Abu na biyar na ƙarshe da zan rihi a kansa, sallah ta ce wasiyar da ta ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wa al'ummar duniya baki ɗaya lokacin da manzon Allah zai rasu. Abu na ƙarshe da annabi yayi wasici a kansa shine as-salatu as-sala wa ma malakat aymanukum. Sallah dai sa a kiyaye sallah, a kiyaye sallah, da kuma abun da da muku tan mallaka na mata, ku kiyaye haƙuƙuwansu. Kaga wannan manzila ce ta wannan sallar. To su waye sallah ta wajiba a kansu? Malu suka ce sallah ta wajiba ne akan dukkanin musulmi, ba a wajabta ma arne yin sallah ba. Kirista da ba Yahudi Allah bai dora musu ba. Wanda yake musulmi shi zai yi sallah. Sannan kuma wanda yake aqil, mai hankali. Mahaukaci babu takalifa a kansa, Allah bai dora masa ba. Wanda yake mahaukaci ba a sanya shi ba. Abu na gaba sannan kuma watan baligh na uku kenan ko, wanda sallah take wajiba a kansa, wanda yake baligi. Yaro ana koya masa yin sallah ne yana da shekara 7. Idan yayi kakin shekara 7 kin lada tana zuwa ne ga mahaifansa. A bayan shekara 7, in ya kai shekara 10 bayan sallah, manzala ce a duke sa. To wanda yake baligi wajibi ne yayi sallah, wajibi ne. Shi ƙaramin yaro ba wajibi ba ne, amma mi annabi ce murru abana'akum bis salati bi sab'in, ku hori ayyanku da yin sallah suna shekara 7, wadribuhum alaiha bi 10. In yaro ya kai shekara 10 baya sallah, a jibge sa, a bashi kashi, domin litta'addub, dan aladabtar da shi. Abu na gaba, zakrun aw untha, ai sallah ta wajiba akan namiji da mace. Ba a cewa a'a maza kawai ke sallah ko mata kawai ke sallah, a'a, da mazan da matan kowa yana sallah. Sannan kuma la farqa bainal hurri wal abd, babu ban tsakanin da da bawa. Idan mutum yake bawa kuma musulmi ne, wajibi ne ya sallah. Haka da wanda yake da liberté kin kansa, shi ma wajibi ne ya yi sallah. Sannan kuma game da sha'anin lokacin sallah da za mu yi bayani a kansa, to wajibi ne akan kowa ya kula da sallah, lokacin sallah, domin Ubangi subhanahu wataala ya cewa inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Ubangi subhanahu wataala yake cewa waton sallah ta kasance akan masu imani, waton akwai wani lokaci da Allah ya zayyana, ya ayyana da ya kamata kowa ya kiyaye akanta. Sannan kuma domin an nuna cewa wannan sallar abu ce mai girman gaske, Allah subhanahu wataala saboda girman sallah, dukkanin wasu shara'i da aka shar'anta mun aka farlanta, mala'ika ake turo ya kawo ko, amma sallah sai da aka tada mission tun daga garin Makka, aka je Baitul Maqdis, aka haura sama ta ɗaya, har annabin Allah ya zo sama ta bakwai. Lokacin kuma ya huce a matakin da babu wanda ya taba zuwa a wannan hurin tsakanin mutane da aljannu da mala'iku sai shi shugaban halitta. Miye dalili? Dan ya karɓo wannan sallah guda guda biyar. A shi kaga ba ƙaramin abin da yake abin wasa bace. Washe garin da suka dawo lailatul, bayan annabi ya dawo daga karɓar sallah, mala'ika ya zo ya karantar da shi lokutan sallah, domin komi a musulunci yana da lokaci. Shi yasa Allah yana rantsuwa da lokaci a cikin Alkur'ani mai girma saboda mahimmancin lokaci a rayuwa. Shi yasa annabin Allah yake cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu a rayuwa, mafiya yawan mutane suna wasa da su, ni'ima ta lokaci da kuma ni'ima ta lahiya. Mutane na wasa da su, kuma lokacinka abun tambaya ne gaban Allah subhanahu wata'ala a ranar tashin alkiyama. Ba ɗaya daga cikin mu, Malam Jabir, face sai Allah ya tambaye sa akan lokacin sa mi kai da shi. Duk minti a rayuwarka sai kawo Allah subhanahu wataala bayanin mi kai da wannan lokacin naka. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu sarrafa lokacin mu cikin bota ma Allah subhanahu wataala. Takaitaccen misali, in ka bibiyi Alqur'ani mai girma, Allah ya ce wal asri, kaga lokaci Allah ke nihi. Allah ya ce wash shamsi wa duhaha, lokaci Allah yake rantsuwa a kansa.
Allah ya ce wadduha lokaci ne. Allah ya ce wal layli idza yaghsha lokaci Allah yake rantsuwa da shi. Allah ya ce wal fajri lokaci Allah subhanahu wataala yake rantsuwa da shi. Ubangi subhanahu wataala ya rantse da was sama'i wat tariq. In ka karanta akwai lokaci da Allah subhanahu wataala ya rantsuwa a cikin wa'annan. Daka lokaci abu ne mai muhimmancin gaske, shi yasa duk ibada a musulunci tana da lokaci. Lokacin sallah sanannu ne, aikin haji sananne ne, zakka sananna ce, aikin azumi shi ma na da lokaci ko? Musulunci komi na da lokaci. Shi yasa abu mafi tsada a rayuwar mutum wallahi lokaci ne. Abu mafi tsada a rayuwar mutum ne lokaci ne. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya ba mu ikon ribartar watan lokutan mu a rayuwa. Mala yake cewa faslun fil awqati, fasali da zai karantar da mu al awqat, lokuta. To malam bai bayanin wani lokaci ba, sai ka kaddara masa awqatus salah, lokutan sallah. Mala ya ce al waqtul mukhtaru lidh-dhuhri, lokaci wanda yake zababbe, domin lokacin sallah kashi biyu ne, kuma sallah karanta kanta kashi biyu ce. Sallah kashi nawa ce? Kashi biyu. Akwai sallar farilla, akwai sallar nafila. Mun fahimta? Sallar farilla guda biyar ne: sallar subahin, azhar, la'asar, magariba, lisha. Su ne sallolin farilla. Akwai sallolin nafila da ake yi wanda suna da ɗimbin yawa, irin akwai sunanin rawatib, sannan kuma akwai salatu duha, akwai shafa'i wal witr, sannan kuma akwai raka'atani al-fajr ko kuma akwai tahiyatul masjid. Dukkanin su wa'annan menene? Nawafil ne. Kuma akwai sallar arwalla, in mutun ya arwalla ana son yayi nafila. Ina fatan mun fita, za mu zo akan wannan nawafil kin. To ana bayani akan sallolin farilla da suke wajibi akan kowane musulmi da musulma. Mali ya ce alwaqtul mukhtaru lidh-dhuhr, lokaci wanda yake zawabe wa sallar azhar. Me yasa mali ya fara da sallar azhar? Malai suka ce dalili saboda ita ce sallar da mala'ika Jibril ya fara koya wa manzon Allah lokacin ta. Lokacin da aka fara karantar da manzon Allah sallah shine lokacin sallar azhar, domin manzon Allah ya sallah ne lokacin la'asar. Wasu suka ce sallar farko da manzon Allah ya fara sallah ta a duniya sallar la'asar ce. Azhar aka fara karantar da shi lokaci da ake yin sallar la'asar, kuma annabi Allah ya tabbaka yin sallar. Ina fata mun fahimta. To don haka mali ya ce alwaqtul mukhtaru lidh-dhuhr, lokaci zababe wa sallar azhar. Ashe sallah tana lokaci guda nawa? Guda bi. Akwai al-mukhtar, akwai ad-daruri. Akwai lokacin da aka so kowa yayi sallah, kuma akwai lokacin da na larura ne. Zamu zo mu ga menene darura da ke sanya mutun ya jinkirta sallah. Ina fatan mun fahimta. To malai yake cewa lokaci zababbe na sallar azhar min zawali shamsi, daga gushewar rana daga tsakiyar rana. Idan rana take tsakiya to ba za a yi sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah a lokuta guda uku. An hana sallah a lokaci guda nawa? Guda uku. Ku riƙe da kyau. Lokacin farin, lokacin da rana take fitowa. Idan rana ta yi ja za ta fito, wannan kuskure ne a yi sallah a kanta, ba a sallah a wannan lokaci. Lokaci na biyu, idan rana tana tsakiya tsaka tsak, ba za a yi sallah ba. Lokaci na uku, idan rana tana faɗuwa ba a sallah. Wa'annan lokuta guda uku ba a sallah a cikin su. Ina fatar mun fahimta. To mala ce min zawali shamsi, daga gushewar rana. Idan rana ta karkata daga tsakiya, idan rana ta karkata daga tsakiya, to lokacin sallar azhar ya shiga. Rana da za a ce maka a kaddarta rana ta karkata 11 na rana, da rana 11, ƙarfe 11 kawai azhar ta shiga, kawai sai ka tashi zuwa yin sallah. Domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu agogo, ba mantar da ake diba lokaci a kai, babu irin wannan manturkan na zamani masu cewa lokacin sallah ya shigo, duk babu su. Ana aiki ne da lokacin da rana ta gushe daga tsakiya. Da rana ta gushe daga tsakiya, kawai ya wajiba akan kowane musulmi yayi arwala ya tashi zuwa sallah. Ina ba ta mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Malata ila akhiril qamati, zuwa ga ƙarshen alqama, shine wato inuwar mutun ta daidaita da shi. Idan mutun inuwarsa ta daidaita da shi, to wannan lokacin zuwa ƙarshen kenan sallar azhar. Tun daga gushewar rana daga tsakiyarta Har zawwa muji unar mutun yayi una ko komi yayi una ta zamanto daidai da kai, una ka ta zamanto daidai da kai, to a cikin sallar azhar ne. Daga wannan kuma lokacin na rana ta, afwan, unar ka ta karkata, ta jikinka yayi una, ma'ana kurwarka ta zamanto daidai da kai, to an shiga lokacin sallar la'asar. Ina fatar mun fahimta. Kaga lokacin babu agogo, babu mantur da ake diba. Yanzu ne zamani ya kawo ana aiki da agogo. Malai ce wal mukhtaru lil asr, zababen lokaci na yin sallar la'asar, min al qamati, tun daga lokacin da komi yayi una, unar komi ta fito fili, ilal isfirari, har zuwa rana ta fara yin yalo, har zuwa ƙasa ta fara yin yalo. Ka san idan rana ta tafi ta yi yamma, to kana ganin ƙasa ta ɗauki wani kalar masara ko? To wannan lokacin lokaci ne na nami, har zuwa wannan lokaci ana cikin lokacin sallar la'asar. Mun fahimta? Har wannan lokacin ana cikin lokacin, shine lokaci zababe na sallar la'asar. Kakka yarda da rana ta karkata, jikinka yayi una, afwan, jikinka yayi una, to an shigo la'asar. Idan ta karkata daga tsakiya, an shigo azhar. Idan kuma ta zo ta fara yin wato yalo, ta fara yin masara masara, ƙasa ta fara ɗaukar kalan masara ta dalilin rana za ta faɗu, to kuma an zo ƙarshen lokaci zaɓaɓɓe na sallar la'asar. Ina fatar mun fahimci wannan mafhum. Tayyib. Mala ce wa dururiyuhuma, wa dururiyuhuma, daruran kuma lokacin da ake yin sallar azhar da la'asar cikin larura, to shine ilal ghurubi, har zuwa faduwar rana. Ashe mutum zai iya, watan zai iya in yana cikin larura. To miye larura? A suka ce larura ke sanya mutum ya jinkirta sallah ababe ne kamar haka. Abu na farin, kwana, barci. Idan mutum ya yi barci kuma babu mai tayar da shi, ba irin wanda a tada ka ce wani tashi zuwa sallah ba, ka ce a'a har lokaci kaza, a'a, wanda barci ne doke ka, ko da ka tashi sai ka ga rana har ta karkata ƙwarai, an tafi zuwa una, sai ka tashi kai sallaka ta azhar. Misali in kwanan rana ne, in kuma la'asar ne ka kwanta, ko tsakanin azhar ne ka kwanta, la'asar ta zo kana barci, to har zuwa faduwar rana, har zuwa faduwar rana zaka iya yin wannan sallar. Mun fahimta? Har zuwa faduwar rana. Ita ma azhar ana iya rankata har zuwa mi? Zuwa faduwar rana. Misalin mutun ya kwanta barci, mutun ya kwanta barci kafin azhar, bai falka ba sai zuwa faduwar rana, to in ya tashi zai sallaci sallar azhar, sannan kuma ya sallar mi? Sallar la'asar. Ina ba ta mun fahimta. To idan kuma ranar ta zo gab za ta fadu, to ba zai sallah a wannan lokacin ba, in ji wasu malumai, sai ya jira rana ta fadu sannan ya rama wa'annan sallolin, domin hadisi wancan da ce ba a sallah lokacin da rana za ta fadu. Ina fatar mun fahimci bayanin. Darura ta biyu da take sa mutum ya jinkirta sallah shine rashin lafiya da mutum bai san inda yake ba. Rashin lafiyar da mutum bai san inda yake ba. In har ka san inda kake, ko da baka da lafiya, to za ka yi sallah ne a halin da kake ciki a kai, halin da kake ciki a kai. Idan mutum yana kwance a asibiti, la qaddar Allah, ga lokacin sallah yayi, baya iya arwalla, sai ya taimama. Idan ya yi taimama a gadon asibiti zai iya yin sallarsa a zaune in ya iya. In zai, muka ce in zai iya yi ta makela, irin yadda Malam Jabe ya zauna haka, sai ya ta makela ya sallarsa. In bai yin ta makela kuma, duk zaman da ya ga zai iya jin daɗi ya yi sallar, sai ya kayansa. Sannan kuma ba dole ba ne sai ya ɗora goshinsa a ƙasa a lokacin da shi baya da lafiya. Ya wadatar masa kawai ya sunkuyar da kansa, sunkuyar da kaikin da ya zamanto ruku'in, ai sujada ta fi ruku'i, kansa ya fi sunkuyarwa. Wannan mun yi shi a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci karatun ko? Idan mutum kuma bai yin sallar sa a zaune, a kwance ma sai ya yi ta, ai sai ya dinga ishara da idanunsa, gashi na Allahu akbar, da kansa yana yi ko yayi ruku'i ya taso. Wannan a kowane hali zaka yi sallar ka. Amma in ya kasance mutum bai san inda yake ba, to lokacin da ya san inda yake kam sai ya wannan sallolin. Ina fatar mun fahimta. Lokaci na darura ta uku take hana mutum yayi sallah, darura ta uku shine mutum ya kasance yana da rashin lafiya na farfadiya.
Ga lokacin sallah ya zo, sai farfadiya ta buge mutum, to ba zai sallah ba a wannan lokaci, sai ya bari lokacin da zai samu sauƙi, sai ya mi, sai ya rama wannan sallar. Ina fatan mun fahimta. Mafhum? Lokaci na gaba da malamai suka tattauna a kansa, wanda shi ana jinkirta sallah ne, ba darura, shi darura ce da ake jinkirta sallah. Irin mutum na cikin halin bulaguro, zaka tanya mai misali, sai kuka tashi da rana, ko da kuka tashi nan misali a kaddarta kun tashi a midi, lokacin azahar misalin bai yi ba, kuka kama hanya, ko da kuka zo Kwanni misalin la'asar, la'asar bata shigo ba, la'asar bata shigo ba, amma lokacin ko kuma gab la'asar za ta shiga, kaga darura ce, sai ka jayo la'asar ka jinkirta azhar, sai ka hada su kai jam'u taqdim wa ta'khir. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Amma banci wayannan lokacin, babu wani lokaci da aka daga mutum kafa a ce bai sallah a ciki. Akwai wasu ƴan uwa da suke kuskure, mafiya yawan musamman ma irin ƴan bokon mu da ƴan ba abuwan masu sana'ar hannu. Cikin sana'ar hannu mutane guda uku sun fi kowa jinkirta sallah. Bari mu fara da ƴan boko. In ana reunion galiban ba a cika tashi a yi sallah ba. Galiban in ana reunion ba a cika tashi a yi sallah ba, sai a ce wai bari a tashi a ƙare. Kuskure ne. In har zalla za ta yi kuna nan, abu da duk za tattaunawa a kansa, wallahi sallah ta bi shi muhimmanci, ko ba haka ba ne? Saboda dan ku bauta wa Allah kuka zo duniya, duk wani abu da za a yi a matsayin nafila yake. Da aka duk mitinkin da ake yi, in lokacin sallah yayi, a matsayinka na shugaba ka ce a tsaye da tashi a yi sallah. Ina ba mun fahimta. Ba laihi in baƙi ne sun zo a wani wuri, sai ku haɗe sallar taku, sai ku haɗe sallolin ku ci gaba da zaman ku. Amma a jinkirta sallah saboda wani taro da za a yi, an sa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da za mu gani cikin karatu. Abu na biyu masu jinkirta sallah cikin masu sana'ar hannu, mutum na farin magina. Mafiya yawan masu gini, ku lura da kyawu, wallahi ba sa sallah a lokaci, musallan sallar azhar. Ba ku lura ba? Galiban masu ne meturka masu gini ba su sallah cikin lokaci. Wai sai ya ce bari in jaye wannan kotan, to in aka jaye da kai ka lahira ba kai ba. In aka jaye da mutum ba, aikin ka tsayar ka yi sallah sai ka ci gaba. Kaga magina sai wanda Allah ya taimaka, wallahi ba sa sallah a cikin lokaci. Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Mutum na bi, teloli. Ba ku lura ba? Galiban teloli ba su sallah, ba su sallah a lokaci. Galiban teloli ba su cika yin sallah cikin lokaci ba, sai ya ce bari ya game wannan rigar. Shi yasa ma wasu telolin ma ga kawai sallar ma hadawa suke yi wallahi, musamman irin aikin da ake, irin aikin sallah, sai ga mutum kawai ya tara salloli ga sunan birjik bila adadin. Mutum na uku da ba sa sallah a cikin lokaci, mata masu kitso da lalle. Mata masu kitso da lalle ba su cika yin sallah cikin lokaci ba. In aka ce maka wannan mace makalmesa ya ce tana kitso ko tana lalle, to in ba Allah ya gyara mata ba, sallah a lokaci yana da wuya. Kuma ku sa hankali ku lura da kyawu, ba haka ba ne dan Allah? Sai ta ce sai an yi da sai a tashi, ko da ana jin kiran sallar ba za a tashi ba. To kuma akwai ƴan son rai wanda ba sa sallah cikin lokaci, ƴan son rai, ƴan dakoko su ma akwai ƴan dako su ma ba sa sallah a lokaci. Sannan kuma akwai wasu mutum guda biyu wanda sun fi kowa laifi ma cikin wannan, su ne masu kallon ƙwallo da masu kallon TV. Kaga masu, musamman in ana wata babban manyan club suna ana match, to galiban muna gani dai a inda ake kallon balo, ake kallo a hanya, ba cika tafiya a yi sallah ba. Ba haka ba ne? Wannan kuskure ne, kuma suna aikata haramun. Ƙwallon ta haranta daga lokacin za ta hana ka yin sallah a lokaci, wallahi haramun ne. Duk abin da zai jayo maka ka yin sallah a lokaci na aikin rayuwar duniya, to ya haranta. Ina fatar mun fahimta. Ya zama to cikin wani aiki na sabon Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. To don haka mali yake cewa wa daruriyuhuma, darurar sallar azhar da la'asar, ila al-ghurubi, har zuwa faduwar rana, har zuwa faduwar rana. Wal mukhtaru lil maghribi, lokacin da aka zabar dan yin sallar magariba kuma zababben lokaci mafifici, qadar ma tusalli fihi, gwargwadon yadda ake sallah a ciki, ma'ana gwargwadon lokacin da rana ta faɗu kawai shikenan sai a kabbarta sallah. Mu gane cewa fa abu mafi girman rayuwa, kaga sallar magariba Ana ƙoƙarin ajjala ta, ana ƙoƙarin gaggauta yin ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karanta da sahabbai a gaggauta yin sallar magariba, amma a dinga jinkirta sallar lisha. Magariba ana saurin yin ta, ba a jira a ce sai ka a'a, da amma rana ta faɗo kawai shikenan lokacin sallah ya shigo. Ina fatar mun fahimta. Mala yake cewa qadra ma tusalla fihi, gwargwadon yadda ake yin sallah a ciki, ma'ana gwargwadon da kowa yake sallah shi ne rana ta faɗo ko. Kun ga sallar magariba, ai sallar magariba ita ce sallar da kowane dan aqida ya dace da yin ta a lokaci. Sallar magariba kowa na yin ta a lokaci, da wanda ya ce Ahlus sunna ne, da wanda ya ce dan kaza ne, kowa yin ta yake cikin lokaci. Amma kun ga sallar azhar, to ba kowa ba ke yin ta a lokaci. Sallar asar ma ba kowa ba ke yin ta a lokaci. Uwa uba sallar lisha, babban matsalar da muke fama da ita musamman garin Tawa, wallahi alazim, masallacin ne yawa ba su da sallar isha'i. Kusan dalili, lokacin sallar bai ba suke yin ta, tun lokaci bai ba. Shi malamai suka ce da kai sallah kafin lokacin ta yayi, to gwara ka bar ta lokacin ya huce ka yi ta, bisa da ka yi ta kafin lokacin ta yayi. Ina batar kun fahimta. Yin sallah lokaci bai yi ba yafi hadari bisa da barin sallah lokacin ta ya huce. Kun fahimci karatun? Da haka Allah ya samu gyara. Kuma musamman ma Malam Jabir, wani kuskure cikin watan Ramadana, irin masallacin nan gargajiya ba sa barin lokaci yayi, kawai da an zauna haka dai kawai kaga, musamman a ƙauye, la ilaha illallah, a ce kana leka kana kai ziyara a cikin ƙauyuka. Allah ya ji kanmu ya gafarta muna. Kuma wallahi Allah ya gara da malaman mu su tashi zuwa aiki, domin aiki yana ƙauye wallahi. Wani fa in ya zo masallaci da an ƙare ke sallar magariba an yi to an zauna bakin masallaci ba wani. Akwai garin da muka je, wallahi ba a minti 30 tsakanin magariba da lishayi. Wallahi lazim, ni na je garin ba a minti 30 sallar magariba da lishayi. Ana ida la kun zo minti kaza kawai an kuma ba komi ba za a yi ba, a ida a komo a zauna a ci gaba da surutun banza kawai. To da haka a kiyaye sallar, komi lokaci gare sa, komi lokaci gare sa. Ka dibe yanzu misali, mutane na respectakin lokaci banda lokacin sallah. Ana aiki da lokaci amma banda lokacin sallah. Yanzu ka dibe mutum zai tafi, in mutum zai tafi misali, ɗauki misali, mutum zai tafi banki ɗaukar kuɗi, kowa ya san ƙarfe 8 ake buɗe banki ko? In ka je ƙarfe 7 gami kai baka ba buɗa ba. To haka lokacin sallah in kai ta lokacin da bai ba, shi ma Allah bai buɗe lokacin karɓa ba. Ina fatar mun fahimta. Haka wajen wasu likita, in ka tafi zaka je likita, in lokacin hawa aiki bai ba, ko ka zo baka ganin doktor ko, dole sai ka jira lokacin ya. To dan me za a yi wa Allah karan tsaye ba a jiran lokacin Allah ya yi sannan aiki? Allah ya dacar da mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kuma wannan akwai haƙi na malamai su tashi ta karanta da mutane lokutan sallah. Kuma wallahi jagororin addini, duk ƙungiyar addini tana da haƙƙi ta zaunar da mutane, a dinga karanta da mutane lokacin sallah yanzu yana kamawa kaza. Tunda yanzu Allah ya kawo harakar technology mun ci gaba, a dinga kiyaye lokutan sallah. Galiban masu tafiya Libi sun sani cewa ƙasar Libya da wasu ƙasashe lokaci guda ke da kwai na sallah. In an kira kowa zai, ba a ce wannan kaza ce wanga lokaci kaza ne, a'a, da an kira kowa zai lokacin sallah yayi, duk masallacin za su karɓa a tashi ayi sallah. Nan mu gwamnatin mu ta yi bambanta, ta raba addini da mi da eta, suka ce ba su da alaka da juna. Mu kuma mun san ƙarya ce. Ba yadda za a yi mutum ya rayu bai da alaka da addini, ba yadda za in kaga mutum yana rayuwa bai da alaka da addini ba ma guje ne. Amma muddin musulmi ne, to dole akwai tana da alaka da addini 100%. Allah ya dace da mu. Mala yake cewa qadar ma tusalli fihi ba'da shurutiha, bayan cikar lokacinta, shine a cika lokacin sharuɗan yin sallar. Bayan shuruɗa, akwai shurutakin sallah, kuma akwai shuruɗu sihhatus salati, akwai sharuɗan yin sallah, kuma akwai sharuɗan ingancin sallah. Sallah tana da sharaɗi wanda kakin kai ta sai ka yi su. Sannan kuma akwai sharaɗin da in baka cika su baka da ma sallah. Guda tara ne shuruɗu sihhatus salati, sharuɗan karɓar sallah guda tara ne sihhatus salat. Sharuɗan yin sallah kuma Imam Malik ya kasu nan, za mu zo a kansu a gurguje. A shuruɗu sihhatus salat, al-islam, dole sai mutum ya zamanto musulmi, ka zamanto baligi, aƙili, mai hankali, sannan kuma ka tumayyiz, ka bambanta, ka iya bambantawa, ya zamanto akwai takalif a kanka, sannan kuma ya zamanto ka zamanto ka yi ta a lokaci. Na biyar kenan, ka yi ta a lokaci.
Don in kai sallah ba da lokaci ba, aikin manza ne. Sannan kuma akwai anniya, kuma akwai raf'ul hadasi, gudda kazanta, akwai izalatun najasa, ka gudda kazanta. Can ka yi gudda hadasi kuma gudda kazanta. Sai na tara ko ku riƙe ka abin da na faɗa. Na fari muka ce niyya, na biyu shigar lokaci, na uku ya zamanto musulunci ko ai mutum musulmi baligi akili, shine mai hankali kenan, mutum ya iya bambantawa. Sannan kuma ku zano inji da mi kuma gudda kazanta, sannan kuma mi gudda najasa, sai kuma takbiratul ihram. Wayannan su ne shurutu sihhatus salah. Allah ya datar da mu. Ma shurutiha, tare sharuɗanta. Malace wal mukhtaru lil isha'i, zaɓen lokacin da aka zaɓa don yin sallar lisha, min mughibi shafaqi, daga bacewa ash-shafaq. Miya ash-shafaq? Shine jan rana. Kusan idan rana ta faɗu, to in ka dibi yamma zaka gan tana da akwai wani jajajana ta ko. To idan shafaqi ya ɓace, idan shafaq wannan jan ya ɓace, to an shiga sallar lokacin sallar lisha'i, ila thulthil awwal, har zuwa ɗaya cikin ukun dare, zuwa ɗaya cikin ukun. Daga na ƙarhe na dare ke farawa? Daga magariba. Da an yi magariba an shiga cikin dare. Mu kilga yanzu daga 19 misalin har zawwa ketowar alfijiri, har zawwa ketowar alfijiri duka na cikin dare ko. To in ka kilga wa'annan lokutan sai ka raba lokaci guda uku, kashi uku. To lokacin farko shine lokacin sallar isha'i, kuma ana so ita isha'i a dinga jinkirta ta, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi suke cewa ba da nake jin tsoron na wato na tsanantawa al'umma ta ba, da wannan lokacin ne ya dace a yi sallar isha irin kamar 11 na dare a fito a yi sallah, ko ƙarfe 10 na dare. To kaga mu yanzu in ka ce a kai sallar isha'i 11 ko ƙarfe 10, to an jaji dalin wasu dai sai su tarbi ta da sahe kan ba kuwa bake ta ya sallar su ba ko. Wallahu almusta'an, Allah ya datar da mu. Wa daruriyuhuma, daruran lokaci daruri na sallar yin magariba da lisha'i, malati ila tulu'il fajr, har zuwa ketowa alfijiri, har zuwa ketowa alfijiri. Alfijiri kashi biyu ne. In kana son ka gane karatun, ka dibi tafsirin mu da muka yi na Bakara ko summa atimmu siyama ila al-layli, ka dibi wannan karatu, wannan daidai wannan gabar mu yi bayanin alfijiri. Akwai alfajr sadiq kuma akwai alkadhib. Alfijiri kashi biyu ne. Alfajr sadiq shine wanda zaga wata ya haskaka, kuma gashi alamun zaka ji alamun sanyi ya dan sabko. Mun fahimta? Lokacin alfajr sadiq zaka ji sanyi yana sabkowa. To wannan lokacin shine alfijiri ne wanda ke as-sadiq. To har zawa ketowa alfijiri duka ana har zawa zuwa gab da tulu'il fajri ana cikin daruri na sallar wace sallah? Magariba da lisha. Magariba da lisha wanda uzuri ya kama, wanda muka zano wa'annan mutanen masu a'azar, to za su iya yin sallar su a wannan lokacin. Malace wal mukhtaru lis-subhi, lokaci zababbe dan yin sallar asuba wanda aka zabar, min tulu'i min al-fajr, tun ketowa alfijiri, tun ketowar alfijiri, ila spiraril a'la, zuwa abin ga ferewar gari wanda ke maɗaukaki. Idan ka dibi haske ya dan fara hitowa, rana bata fara takowa ba, wannan hasken zaka ji haske gashi ne ya gari ya dan kwako, rana bata fito ba amma gari ya fara, kana ganin abun da ke ƙasa gare ka, shine al-isfirar isfaril a'la. To wannan lokacin malace wa daruriyatu, lokacin da kuma yake daruri ne yin sallar subahin, ila tulu'i shams, har zuwa ketowar rana, zuwa dagowar rana, tulu'il fajr, dagowar rana. Ka san akwai fitowar rana kuma akwai dagowar ta. Akwai dagowar rana, akwai fitowar rana. A ce rana ta dago kenan, sai ta fito ta mi ta dago. To ila tulu'i shamsi, zuwa dagowar rana. Idan rana ta dago, to wannan zuwa wannan lokacin, to mutum zai iya yin sallar ta subahin. To da wanda kuma barci ya doke bai sallar subahin ba, ko da ya tashi rana ta fito, zai tashi sai yayi sallar sa. Amma kuma kakka zauna kullun kwana na doke ka. Ko za a ga irin wa'annan wanda wataƙila ko zafi ne, wataƙila ko rashin niyya. Dan wasu gaskiya rashin niyya ne ko wasu ko san me dalili, Saboda za mutum zai share, mutum zai ga wasu a fada sai su kai ƙarhe 1 1 heure du matin ana fada, 2 heures du matin ana fada. Me yasa ba za a rasa sallar subahin ba? Dole ka rasa sallar subahin. Duk wanda zai rasa sallar subahin ta dalilin fada, wallahi sabon Allah yake yi. Wasu har sai da sahi, musamman ma 'yan boko, wallahi musamman 'yan boko 11 galiban ba a sallah cikin lokaci. Wasu ma za a tada shi amma ba zai tashi ba. In ya tashi yayi wanka zai tayi lakwal, to lokacin ne za a dudduka kuma a wuce zuwa. Allah ya gafarta muna. Sallah tana gaba da komi wallahi. Ba abin da ya kai matsayin sallah a rayuwa, babu shi, babu shi a rayuwa. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, man tarakaha faqad kafara. Duk wanda ya bar sallan ya kafurta. Da haka kenan ba abin wasa bace, kuma tilas ne ku dinga sanya idanu akan ɗiyanku game da sallah da matanku, ku dinga lura suna yin sallah. Kun ga yanzu mu yanzu wallahi alazim Allah dai ya ka sauƙi, duk wanda ya sa satellite a gidansa to ya kawo abin da zai hana iyalinsa yin sallah. Domin galiban lokacin sallah ake shirin da mata suke kallo, musamman irin wannan jarabar da Allah ya jarabi al'ummar mu da ita ta arewa. Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Wallahi tana hana mata da yawa sallah cikin lokaci, ba sa sallah a lokaci. Kuma ba isha ba kaɗai fa, har ta sallar magariba ba sa yi a lokaci. Kuma har yau haka sallar la'asar, saboda wasu shirin da baki kalla ba, to a wannan lokacin ake rediffision su, ake maido su. Kuma yanzu wata musiba da tauraruwa da hijira, su kuma suka ware sai su dinga sa indu kafin sallar azahar, tun kafin azahar zuwa vers 11 haka sai a sanya wata Indiya. In ka zauna, dan kai zauna yana kallo, to sai dai a yi azahar ba tare da shi ba. Ke wasu matan ma ba su ma yin sallar cikin lokaci, uwa uba in an je wajen biki, musamman in ta yi makeup, ba sa yin sallah, ba sa yi. Allah ya sauwaƙe. Wallahi mata da yawa ba sa sallah a lokaci, mafiya yawan mata ba sa sallah a lokaci. Wasu galiba har da amare ba su ce za abu na fari in kai aure, to ka tambaye ta kin sallar isha ko ka ce tashi mu sallah, dan zancen sallar ma bai taso ba gare ta ko, to sai a wajabta mata yin sallar dan bayin ta suke yi ba. Allah ya kawo mana sauƙin al'amari, Allah ya datar da mu. In mutum kaga yana wasa da sallah, to yana wasa da addinin sa ne baki ɗaya. Kana neman shashasha cikin al'umma, to kaga mutum mai wasa da sallah, to ka same shi shashasha na ƙarshe. Ya ga sa ka nemo sakare a duniya na ƙarshe, to mai wasa da sallah ne, ba abin wasa bace. Allah ya datar da mu. Mala yake cewa wa daruriyuhuma ila tulu'i shamsi, har zuwa dagowar rana. Wal qada'u fil jami'i ma wara'a zalika, rankon sallah ko ramko a cikin gaba ɗaya wannan abun da ke bayan wannan, a cikin gaba ɗaya wannan sallolin guda biyar, to bayan wa'annan lokutan, ma'ana in mutum ya bari sallah ta kurce masa, zai iya ramka ta a cikin lokacin wata sallah, duk da za mu gani hukuncin maganganun malumai akan ramkon sallah. Mala ya ce wal qada'u, ramko game da sallar ta huce mutum, a fil jami'i, a cikin wa'annan sallolin guda biyar, ma wara a zalika, koma bayan wa'annan lokutan da muka ambata. Wa man akhara salata, duk wanda ya jinkita sallah hatta kharaja waqtaha, har ay waqtuha, hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita, fa alaihi dhanbun azimun, to ya da zunubi mai girman gaske. Duk wanda ya bar sallah ta wuce sa har lokacin da ya fita, mala ya ce na da zunubi mai girman gaske, illa ay yakuna nasiyan aw na'ima, sai in ya kasance barci yake ko kuma ya manta. In ya kwanta kan barci, babu laihi a kansa, ko ya manta. To mantuwa, wace irin mantuwa? Wace irin mantuwa ce ke sa mutum a ce ya manta sallah? Na'am, akwai ga 'yan kasuwa, kaga wani a yanzu lokacin da ka san kuma wani lokaci fa ana jarraba imanin mutane, Malam Jabir, sai ga wani sai lokacin sallah ya kan kiliyan sun zaka, ga lokacin sallah kuma ga kiliyan. To in ba mutum mai imani bai ajiwa ya je yayi sallah ko galiban kuma ba 'yan kasuwa ba kaɗai, har masu adaidaita sahu su ma suna ratan sallah. Ba haka ba ne? Masu adaidaita su ma suna barin sallah lokacin yana wuce su. Su ji tsoron Allah, a yi fakin kin adaidaita, in tana haƙura ta haƙura, in ba ta haƙura ta tafiya ta sallah, ta fiye maka komi a rayuwa. Mun fahimta? Domin ita ce ta bambanta ka tsakaninka da kafiri ko? Da haka kenan a daina wasa da sallah.
Malta to duk wanda ya bar sallah ta wuce sa, to yayi ziyara zunubi mai girman gaske. To miya hukuncin mutun ya bar sallah da gangan ta wuce sa? Mutun ne yana lafiya kalau, lafiyar sa kwalai, kuma ya bar sallah ta wuce sa, zai ramaka sallah ko ya zashi? Masu suka ce babu ranko a kansa, saboda daga iskanci ya ma Allah, da ganganci ne. Suka ce mi zashi? Sai dai ya istighfari, ko yayi Allah bai da buƙata, saboda lokaci ne da Allah ya tsara. Yanzu misali, bari in ba da misali da HDM ba su karatu a jami'a, sai a yi programme kin za a yi examen daga yar kaza zuwa yar kaza. Misalin a ce za ku yi épreuve kin awa 3, za ku fara daga 15 a 18 misali, da 15 a 18. Dan Allah, in ka zo examen a 18, mi ka zo yi? In mutum ya zo 18, mi ya zo yi? Eh, a yanzu bai da komi. Yanzu ko da ya rubuta ba za a karɓa ba, ko da ya san abun da tambayoyin aka tambaya, ko kallon sa ko. To suka ce haka ma sallah, in ka bari da gangan lokacin ta ya waje, ko kallon ka Allah ba shi, kawai kai istighfari, Allah shi ya ma. Wallahi wannan wata musiba ce, Allah ya ka sauƙi. Kaga lidon na ita ma tana ɗauke hankalin mutane. Lidokin nan mutane da yawa sun ɗauke ta cewa wai ba laifi a kanta, ai makaruhi ce da ka zauna kana kallon titi, kana kallon matan mutane, gwara ka dinga buga lido. Wace wannan duka wa'azin shedan ne, ogan ne ke musu wa'azi, oga na yan banza wannan, wallahi wa'azinsa ne. Sai mutum ya zauna ta buga lido, haramun ce wallahi. Kun ga lido da kos duka haramun ne wallahi. Lido da kos haramun ne, kowa ya ji, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Dalili, saboda akwai ɓannan lokaci a ciki. Mun fahimta? Akwai ɓannan lokaci, bai da amfani duniya da lahira. A duniyance bai da amfani, kuma a lahirance bai da amfani, da haka haramun ce. In ma mutum yana iya ji tsoron Allah ya bari. Shi fattaqullaha mastata'tum, in ji Allah, gwagwada ka ji tsoron Allah. Amma ka zauna kana ka ce wai saboda kakka wai dan kada mu yi kallon matan mutane, yau da mun ko baka sai ka kalla. Ai tukunyar ta saba ƙari malam, duk inda aka yi ta sai ta yi ƙarin ko. Allah ya yahe mana kurakuran mu. Mala yake cewa wala tusalli nafilatan ba'da salati subhi, ba a yin sallar nafila bayan sallar subahin, ila irtifa'i shamsi, har sai rana ta daga, har sai rana ta dan dago. Sallar nafila, mutun ya zo masallaci misalin bai samu raka'atan alfajar ba, to zai in aka yi da sallar subahin zai nafila. Wasu Imam Malik a fatawarsa ba a yi, amma su suka ce ana yi. Mun fahimta? In ka aka yi da sallar subahin, suka ce babu wata nafila bayan sallar subahin, babu nafila. Amma idan mutum ya bar shafaqi, ya bar raka'atan alfajr bai same su ba, ko da ka zo masallaci an ta da sallah, to ya zaka yi? Annabi ya ce la salata idza uqimatis salah fala salata illa al-maktuba. Idan ka zo masallaci ka iske ana sallah, to ba za ka kuma ka ce bari ina nafila ba sai in dawo in yi sai in bi liman, ba a haka nan. Na taɓa zuwa wani gari shi ma wajen wa'azi, na ga an kabbarta sallah, wani ya zo kuma ya koma da kota ya kabbarta shina sallarsa. Da ya kare kuma sai ya biyo ya bi liman. Sai da muka kare sai muka dan kebance, na masa tambaya, ai ce ai nafila ce yake yi, nafila ce. Na ce ai ba a nafila in ga sallar farilla ko ba a zancen nafila in ga sallar farilla. Ana zancen ga naman kaji kana fara cin a tafasa, ga naman kaji kana fara neman tafasa, sai ka je naman kaji ko na je wani ma ya ga nan ko kuskure ne, ba a yi. In dai ga farilla to ba a wata sallah sai da galiman ya shigo, ba a haka nan, kuskure ne. Ko da kana ka kabarta ka galiman ya shigo, zaka sallame sallan ka bi liman. In an yi da sallah sai ka je ka rama, ka yi sallar nafilar ka in kana yi. Mun fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. To mala ya ce ba a sallar nafila bayan sallar subahin, amma wasu ma suka ce in dai raka'atul asri ila salatil maghrib, ba a sallar nafila bayan sallar la'asar. Dukkanin malamai sun tafi akan cewa ba a nafila bayan sallar la'asar. Idan mutum ya yi da sallar la'asar ba zai tashi ba ya ce zai kawo nafila. Ina ba guda biyu, sallah guda biyu, sallah guda biyu ne ake iya yi bayan la'asar. Na farin sallar gawa, jana'iza. Jana'iza Ba za a ci ai nafila ce. Sallar jana'iza mita ce? Farilla ce ko nafila? Nafila ce. To kaga idan mutum ya mutu bayan za a yi sallar bayan la'asar, ba za a ce to ba a sallah wannan lokacin ba. A tunda ta kama jana'iza ce za a masa sallah. Haka idan mutum ya shigo masallaci, tahiyatul masjid, ko da bayan la'asar ne, in ka shigo masallaci ana son kai raka'a biyu ka gaida masallaci. Ina ba da mun fahimta, kai raka'a guda biyu na gaida masallaci ko bayan la'asar ne. Mun fahimta? Mun fahimci wannan karatun? Su wayannan lokacin ana sallah a cikin su. Da kuma lokaci na gaba shine in mutum yayi arwalla, ana so in kai arwalla ko wani lokaci ne kai nafila wacan guda biyu. Mafhum? Mun bayyana wannan karatun? Wayannan lokacin su ne wanda ake yin sallar nafila a cikin su. Daga cikin wasu lokutan da ake yin nafila, mun kusan mun ce ba a sallah rana tana tsakiya ko? To kai ne ka zo masallacin juma'a, ka zo masallacin juma'a rana tana tsakiya, yanzu ya za ka yi? Kaga za ka yi raka'atan alfajr, afwan, tahiyatul masjid, za ka yi raka'a guda biyu na gaida masallaci. Mun bai karatun? In ka shigo masallaci sunna ce kai raka'a guda biyu kowane lokaci ka shiga, kai raka'a guda biyu sunna ce. Mun bai karatun? Kuma akwai amfani da yawa a cikin sarka. Cikin amfaninsa, falala Allah na gafarta wa mutum kurakuransa baki ɗaya. Ana ga duk zunubin da kai wannan lokacin Allah na karkare maka. Allah subhanahu wataala ya karkare mana kurakuranmu. Mafhum? Malik ya cewa ila salatil maghrib, har zuwa lokacin sallar magariba. Daga la'asar nafila kan mutum ba zai tashi ba ya ce yayi sallah banci wayannan salloli da muka faɗa, da ya sallar jana'iza ko kuma ka shigo masallaci. Malik yake cewa wa ba'da tulu'il fajr, da kuma bayan ketowa alfijiri, idan alfijiri ya keto, ilal wurdi, sai dai wuridi mutum zai tashi yayi wuridin da mutum ya saba yi na sallar dare baka yi ba, to kuma alfijiri ya keto sai ka tashi kai kayanka. Shi ma lai na'imin anhu, da wanda ya kwanta bai yi shi ba, da niyya baka yi ba, in ka tashi sai ka rama. Mutum daman ka saba duk in kullu in ka zo witir kana shafa'i da witiri, kullun ka saba kana shafa'i da witiri, rannan ka zo ka gaji baka yi ba, sai kwana ya doke ka, ko da ka tashi alfijiri sai kai arwalla ka kai mi kai wutirin ka, in wutiri ne kadai baka yi ba, in har da shafa'i kuma kana aika kai kayanka ka huce wurin. Ina fatan mun fahimta. Malik ke cewa wa inda julusil imamil juma'ati alal minbar, da kuma lokacin da liman ya zauna saman minbari. In har liman ya shigo masallaci ranar juma'a, imamil juma'a, limamin juma'a alal minbar ya zauna a juma'a masallacin juma'a, to ba za ka yi nafila ba. Amma malamai sun kore wannan maganar kamar da muka faɗa cewa in ka shigo ko da liman yana huɗu ba ka shigo masallaci ranar juma'a za ka yi nafila ko da yana huɗu ba. Hujjar su Imamu Malik ya ce ita sauraron huɗu ba wajibi ne, sauraron huɗu ba wajibi ne. Mun fahimta? Shi yasa bai ganin mutum yayi sallah a lokacin da liman yake huɗu ba, bai ganin ayi nafila a wannan lokaci. Sai malamai suka mayar masa da raddi suka ce eh, mun ji sauraron huɗu ba, amma ka manta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba wani shigo masallaci ya zauna, sai manzo ya ce masa kai tahiyatul masjid, sai ce a'a, sai ya ce tashi kai tahiyatul masjid. Kun bayyanta? Da haka in ka zo masallacin juma'a abin da muke akai, ko da liman yana khutba ka zo za ka yi nafilar ka raka'a guda guda biyu ka sallame. Sai da suka ce mutum ya sauwaƙe kaka ja dogon karatu, ka dan takaita karatun. Musa a nafila wani wa bai taba karanta sura ba bayan Fatiha a nafila. Ana karanta sura a nafila in ka ji kana jin ƙarhi ko kuma aljunka da yauni. To na'am, cikin hilin masallaci ko cikin masallaci mutum yake ciki zai iya yi, ko da ga kana karan idan kana kallon liman za ka iya yin sallar nafila. Kusa wani in aljuda bai da yauni, Malam Jabir, sallar ma cikin kasala yake yi. Wallahi akwai su da yawa ya gaji kawai bejin ƙarhin jikin ko Allah ya ka sauƙin al'amarin. To da haka malaki cewa wa inda julusil imamil juma'ati ala minbar, da kuma lokacin da limamin juma'a ya zauna sama minbari.
Imam Malik ya cewa ai sallar Juma'a idan liman ya shigo masallaci, hatta mala'iku suna aje aikin da suke su zo su zauna su saurari huduba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hatta mala'iku da kansu suke resan kin masu zawwa sallah, su karan kansu suna aje aikin da Allah ya ba su, su dawo su saurari hudubar da ake yi. Ina fatar mun fahimci karatun. Da haka abin da yake mafi rajihi shine cewa sallar Juma'a ana mi ana nafila. Mala ya ce wa ba'dal juma'ati, haka bayan sallar Juma'a. Yace bayan sallar Juma'a ma ba za a yi nafila ba. To zaka ga su idan aka yi da sallar Juma'a suna nafila. To miye abun nan? Malamai suka ce yin nafila bayan sallar Juma'a an so mutum za a yi raka'a guda huɗu, amma suka ce abin da ba a so, in ji Imamu Malik, shine kai nafila a cikin masallaci, kai nafila a cikin masallaci. Wanda kuma wannan kauli ne Imamu Malik. Wasu malamai sun tafi akan cewa babu laifi da masallaci wanda yake sallah yayi nafila bayan sallar Juma'a. Ina fatar mun fahimta. Wasu suka ce babu laifi, amma a fatawar Imamu Malik akwai laifi na mutum yayi sallar nafila bayan sallar Juma'a. Yace hatta ya khruja min al-masjidi, har sai ya fito daga cikin masallaci. In ma za ka yi nafila, to kabari sai ka fito daga masallaci. Mun fahimci karatun, masha Allah. Mala yake ce muna sai mu shiga mu tashi sabon fasali ko fasali na 13. Mala ya ce faslun fi shurutis salati, fasali da zai karantar da mu sharuɗan sallah, sharuɗa sallah da suke wajiba mutun ya akan sa sannan yayi. Minti 5 suke saura, muna iya yi da fasalin aiko yana da yawa. To mu karanta abin da muka karanta, sai mu bar karatun wani sati mu ida shi. Saboda so da ke mu takaita a darasi 20 a ce mun ƙarin littafin. Mali yake cewa faslun fi shuruti salati wa shuruti salati taharatul hadathi wa taharatul khabathi min albadani والثوب والمكان وستر الأورة والاستقبال القبلة وترك الكلام وترك الأفعال الكثيرة. Mali yake cewa nan za mu kwana. Faslun fi shuruɗi as-salat, shuruɗi as-salat, sharuɗan sallah. Yace wa shuruɗu salati taharatul hadathi, tsarkin hadathi. Me taharatul hadas? Mun yi karatun, yanzu barin dawo da in yi pose kin question. Me taharatul hadath? Me al hadath? Na'am, me hadathi? Guri. Al hadath, al hadath, taharatul hadathi. Mun yi muka ce an-najasatu isman ko mun yi bayan cikin najasa, mun yi karatun. To taharatu hadath muka ce shine duk abunda ya shafi abunda zai sa mutun yayi arwala ko yayi wanka, shine taharatu hadath. Duk abunda zai sa mutun yayi wanka ko arwala, to ka tabbatar baka da babu maziyi ko mani ko wadi ko bauli tare da kai, zan ka gudda wannan kazantar, ma'ana ka je ka tsaftace kanka daga su. Wa taharatul khabath, al khabath kuma shi ma mun yi bayanin khabathi, muka ce irin shi abin da zai tabi jikinka na kazanta, ko duk abin da zai tabi zai shahi jikinka, kazantar jiki, ko kuma wurin da mutum zai yi sallah a kansa, to ka gudda wannan. Tufafin da zaka yi sallah ka tabbata suna da tsarki, haka jikinka na da tsarki. Min albadani, na daga jiki, wasaubi, da kuma tufafi, wal makan, da huri. A hurare guda uku ba a sallah a kansu, a hurin a kansu muka ce ko mun taba karatun. Wuri guda uku ba a sallah a kai. Na farin, ba a sallah a inda raƙumi ke zama, ke gurhani. Na biyu ina ne? Wurin da ke da najasa ba a sallah a kai. Na uku, saman hanya ba a sallah a kai. In za ka ƙara, ka ƙara a kan makewayi, ba a sallah a cikin. Duk yadda duk kai da karo ta biyan karole, ba za ka sallah a ciki ba, saboda wuri na ƙazanta. Mun fahimta. Da haka jiki ya zama to tsarkakakke, baka da janaba ko najasa, sannan kuma tufafin ka su tsarkaka, ba su da ƙazanta. To yanzu tambaya, irin yadda 'yan garaji suke yi misali, kusan karatun nan bai bar kowa ba, bulala ce wanda ake jibga kowa, sai an tabo kowa.
Yanzu kusan galiba 'yan gara jikinmu suna da wata aƙida, sai ga mutum da maski ne dukun dukun, ka gan shi ya zo masallaci, to tuwahin shi suna sallah? Na'am, mutum da maski bakin mai oil duk ya bata an yanzu in zai shahe kile disa da shi zai a goge. In ya buɗe bidan shi kuma da tufafin zai shahe, kuma a kira sallah ya tashi da su kuma ya je ya sallah, kuma ya kwanta ƙarƙashin mota ya yi kwalkwale-kwalkwalensa ya tashi. Da aka wayannan tufafin kauli rajihi gaskiya ba sa sallah wallahi, ba sa sallah. Kadibi an rena Allah su nan fa akwai renin hankali akai ko kamar ba ɗauki abin da mun bai yanzu dan Allah tambaya misali dan Allah sai a ce Son Excellence shugaban ƙasa ya zo garin nan, sai ya kira ka en tant que chef de garage, ya ce kuɗa yana son ku yi audience da shi. Tsakani da Allah ya zaka je? Dan Allah, dan Allah ya mutum zai je? Allah sai mutum ya har da suke ma mutum ya kai kaya wajen wanki ko ya ce a goge da kyau, a feso turare a har sabon ɗinki ba gaji wani ce har sabon ɗinki sai yayi, saboda za a yi audience da wa? Da shugaban ƙasa. Mutum ne ka warka, to ina da zaka je audience da wanda ya halice ka? Audience zaka yi da wanda ya halice ka. Da wa 'yan garaji su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, a daina sallar da tufafi masu matsi. In ka san kana da larura ta wannan kana garaji, to ka cire wa'annan kayan, ka nemo wata jallabiya ka aje. In lokacin sallah ka je ka wanke jikinka, ka sa wannan tufafin ka je ka sallah. In ka dawo ka cire ka ci gaba da aikin ka. Ina fatar mun fahimta, mafhum? Amma a zauna da matsi a je a yi ma Allah sallah, mutum bai da sallah a wannan lokacin. Yayi abun nan gaskiya an yi wa abun nan. Abu na gaba kuma bancin mutum bai audience da shugaban kasa da wannan, wallahi hatta gadon matarsa bai iya kwanci a haka nan, ko zai iya kwana a gadon matarsa haka nan? Za ka iya tambaya aure haka nan? Ai ko budurwa gare ka kasan in ta ganka to balantana ka je ka gaida Allah subhanahu wataala. To da haka tufafi su zama to tsarkakakai, haka wurin da za a yi sallah. Wasatrul aura, da rihe al'aurar ka, rihe al'aurarka, ka samu tufafi za su rihe maka al'aura. Wannan kuma mu dawo da 'yan zazzaba, gayu masu zazzaba, 'yan suwaga, suna sallah ba sa da sallah. Kun san dalili? Ba sa rihe al'aura, domin al'aura tana fara daga cibiya zawwa guwayya. In ka kuskurar gaye ya rige ka shiga masallaci, to in baka hankali sai ya bata ma sallah wallahi. Sai ya sa ka kalli abin da baka so ka kalla. Eh, na'am, sai ka dole ka kyamaci abun a zuciya. Gaskiya gayi su ji tsoron Allah, a daina tafiya ana sakin wando duwawu a fili a masallaci. Kuskure ne, ƙauyanci ne da bawanci ne, kuma wallahi alama ce ta cewa ta ƴan luwaɗi. America masu yin wannan zazzabar ƴan luwaɗi ne ke wannan iskancin. Da haka kenan ka sa tufafi na kamala, ka je ka rihe al'aurarka. Wastiqbalul qibla, da kuma fuskantar alqibla. Ruwa ake yi. Wastiqbalul qibla, da fuskantar alqibla, ka fuskanci, ka dibi alqibla. Wa tarkul kalami, da barin zance. Ya ga fara sallah ba a magana, ba a telefon, ba a WhatsApp, ba a komi, duk ba a yi. Wa tarkul af'alil kathira, da kuma barin wasu ababe masu yawa da za mu zo bayanin su wani sati in Allah ya kaddara insha Allah. Nan ya kamata mu kwana. Abin da muka faɗa da ya zama to gaskiya, Allah shi ba mu lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya sa wannan nasihar ta shiga a kunnan waɗanda ya kamata su gyara, ko tun daga masu reunion ba a sallah a lokaci har zawwa gayu masu zazzaba suna sakin duwawu a cikin sallah. Allah ya gasa mu gyara baki ɗaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.